Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan rana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai kuka sani, ni ne naku Abba Sale. Kamar yadda kuka shaida, na saba tsage gaskiya, duk ɗacin ta zan faɗa ko da kuwa ta biyo ta kaina. Saboda ni ma ba ma'asumi bane ba, ni ma mai kuskure ne. Amma duk mutumin da ya ga kuskure kuma yana da halin ya faɗa bai faɗa ba, to ya yi laifi a wajen Ubangiji. Musamman idan ya faɗa duniya za ta ji. To ya kamata, ko in ce ya wajaba a ce ya fito ya yi magana. Gaskiya ban taɓa magana akan wannan baɗalar da ake, ko in ce wannan rashin mutuncin da ake yi na TikTok. Ban taɓa magana a kai ba. Wannan karin na ji wani wa'azi da wani malami ya yi, wanda gaskiya wa'azin nan ya ratsa ni, kuma abin da ya faɗa haka ne. Kafin na ce komai, ina so na fara jan hankalin mu ta wani ɓangare guda ɗaya. Musamman 'yan fim da 'yan comedy, dukanmu ban ɗauke ba. So da yawa idan malamai suka fito suna gaya mana gaskiya, muna ɗaukan malaman nan a matsayin maƙiyanmu. Shi malami idan ya zo zai faɗi gaskiya, zai faɗi abin da Allah da Annabi ya faɗa ne. Abin da Allah da Annabi ya faɗa zai fito zai gaya mana. Kuma kamar yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, malamai su ne magadan annabawa. Malamai su ne magadan annabawa. Amma sau tari malamai za su fito za su yi magana akan wani abu da suka ga mun yi wanda bai dace ba, wanda mu muka yi wanda bai dace ba. Maimakon mu tsaya mu ji me malamin nan yake faɗa, mu tsaya mu fahimci menene kuskuren mu, mu gyara. Wai sai ga mutum ya ɗau malamin nan wai a matsayin abokin gabansa, ko kuma idan yana lissafin maƙiyansa sai ya sa a cikin wannan malamin, sai ya sa wannan malamin a cikin maƙiyan nasa. Wanda kuma malaman nan gaskiya suke faɗa, abin da suka gani a cikin karatunsu suke gaya mana. Amma muna ɗaukar su a matsayin maƙiyanmu, waɗanda ba sa son ci gabanmu, mahassadanmu, wanda kuma wallahi ba haka bane. Malamai suna so su ga kowa kamar yadda Allah ya umarce su, kowa sun faɗakar da shi ya fahimci abin da Allah da Annabi suke so. Amma me, yawancinmu, majoritinmu ma zan ce, mun ɗau malamai abokan gabanmu, wanda fa aka gaya mana manzon Allah ne fa ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, malamai fa su ne magadan annaba. Kar ku dinga manta wannan magana, magadan annaba. Idan aka ce magajin annabawa, idan ba wannan to wannan fa shine a madadin wancan. Bi ma'ana fa yanzu da ba ma da annabawa yanzu, to malamai fa su ne a madadin annabawa fa. Abinda fa ake nufi da wannan hadisi, idan ba gane ba, idan ka ƙaryata malami fa, ba ma yana faɗa ba, idan ka ce malami ya maƙiyinka ne, kana nufin fa duk kun dai gane me nake nufi, ba sai na faɗa ba saboda munin maganar yayi yawa. To saboda haka dan Allah, dan Annabi, dan Allah, idan malamai suka yi mana nasiha, mu dinga yin ƙoƙari muna fahimtar me malaman nan suke faɗa. Mu dinga yin ƙoƙari muna fahimtar me malaman nan suke faɗa. Wannan shine jan hankali na farko da zan fara yi. Kuma malamin nan yana magana ne akan baɗalar da ake yi ta TikTok ɗin nan. So tari wasu idan suna wani abin ba sa tuno abubuwa guda biyu: ba sa tuno mutuwa, ba sa tuno bayansu. Ma'ana abin da za su bari kamar iyalansu, 'ya'yansu da ragowa abin da ya kama da haka. Yan sai ka zo ka mutu, inda kowa ya yadda zai mutu, har wanda baya sallah ya yadda zai mutu. Sai ka zo ka mutu, sai aka ɗauko wata baɗala wadda kai kan duk wanda ya gani ya san wannan iskancin da kai bai dace ba. Musamman da mata fa, mata fa yawanci da su nake magana fa. Sai aka ɗauko wani abu wanda kika yi, sai aka zo ana nuna wa 'ya'yanki. Duk duniya kin cuci wayannan 'ya'yan naki, kuma 'ya'yanki ba za a taɓa musu kallon mutanen arziki ba. Su kansu kin ja musu, kin ɓata musu fenti. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan kika zo kika mutu ma, a kankin kanki aka zo ana kallon irin wannan abin, kin san me mutane za su dinga faɗa? Allah dai, Allah dai ya ji kanki. Wasu suna ma tunanin ma Allah ba zai miki rahama ba, wanda dai ba dai haka bane. Ba a cewa ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Bi ma'ana kar ka yanke wa mutum hukunci a wajen Ubangijinsa, baka san matsayinsa a wajen Ubangiji ba. To amma idan ka mutu aka zo ana ganin wannan baɗalar, Abinda mutane suke ayyanawa a rai da za su faɗe shi sai kai mamaki. Kawai za a gani a ce to, to, Allah dai ya ji rai. Haka ba za ka ji mutane suna faɗa. Maimakon in ka mutu a ɗauko wani abu wanda kai na alkhairi wanda za a dinga faɗa, wanda idan aka faɗa kai kanka za ka samu addu'a, za a yi ma addu'a a ce Allah ya ji kanwa ne, kai ji wani abu da ya yi na kaza na kaza na kaza. To ina jan hankalinmu. Ni ban ce a daina TikTok ba. Ni ban ce a daina TikTok ba. Idan kana ganin sai ka yi, ka yi. Amma fa ka tuna da mutuwa. Kuma ka tuna za ka yi 'ya'ya wata ran. Ki tuna da mutuwa. Ki tuna wata ran za ki haifa. Idan kika haifa kika bar baya da ƙura, akwai matsala fa. Bayan haka kuma idan kika yi wani abu ya burge wata ta yi, zunubi fa yana kanki. Wannan wanda ya fara fa zai an yankan miki yankin zunubi, kuma ko da kin mutu fa sai zunubin na ya dinga zuwa miki. Ko da kin mutu fa. To ina jan hankalinmu tunda akwai ƙwaƙwalwa a cikin kanmu, mun san kuma abin da muke yi. Kuma wallahi tallahi kamar yadda wasu suke tunanin ko rashin ilimi ne yake sa wasu suna yin wani abun ko, wallahi wani abun ba rashin ilimi ba ne. Tsagwaron iskanci ne. Ka ji tsoron wanda ya sani ya take sani yake yin abu. Gara wanda bai sani ba in ka gaya masa zai sani ya gyara. Amma kaga wanda ya sani yana yin abu kuma ya san ba daidai ba ne yake yi, wannan kawai ka ji tsoron shi. Kuma ina tuna mana a ƙarshe, akwai kwanciyar kabari, akwai kwanciyar kabari, akwai tsayuwa a filin tashin alkiyama ranar amsa tambayoyi. Ubangiji Allah ka sa mu wanye lafiya, Allah ka sa mu cika da imani. Malamanmu da suke gaya mana gaskiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, Allah ya saka musu. Saboda gaskiya malamai suna fitowa suna gaya mana gaskiya, babu abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Mai magana Abba Sisali.